إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun dawo hutun rabin lokaci, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In ba a manta ba, muna cikin gabar da ke magana akan imani da ainihin wato littattafai. Mun ji cewa muna kan gabar da ke magana akan labaran da suka zo daga ahalul kitabi. Za mu ɗauke su a ɓangare biyu. Ɓangare na farko, labarin da ya zo cikin Alƙur'ani ko sunna ingantatta, za mu karɓe shi mu yadda da shi domin ya zo mana ta hanya amintatta. Ɓangare na biyu kuma shine labarin da su ahalul kitabi ne suka bamu da kansu. To wannan za mu ɗauke shi ɗayan uku ne, ko dai mu same shi yadda suka bamu labarin nan sai muka iske shari'ar mu ta gaskata shi daga Alƙur'ani ko sunna, to sai mu yadda da wannan labarin domin shari'ar mu ta gaskata shi. Ko kuma mu samu labarin da suka bamu shari'ar mu ta ƙaryata shi ta ɓangaren ƙur'ani ko sunna, to sai mu ƙaryata wannan labari domin mun samu tabbacin ƙaryata shi daga hanya ingantacciya ta shari'ar mu. Ko kuma mu samu labarin da suka bamu ba mu samu shari'ar mu ta tabbatar da shi ba, bata kuma ƙaryata shi ba. To idan ya zama haka, shikenan mu ma ba za mu ƙaryata ba kuma ba za mu tabbatar ba, domin muna iya ƙaryata shi ya zama na kuma labarin gaskiya ne, muna kuma iya gaskata shi ya zama labarin ƙarya ne. Sai mu ja bakinmu mu yi shiru, ba za mu ƙaryata ba, ba za mu kuma gaskata ba. Hakanan labarin da shari'ar mu ta bamu na waɗannan littattafai, to za mu ɗauke shi a matsayin abu ne da za mu yi aiki da shi domin ba a bamu labarin dan wasa ba. Misali, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bil sinni wal juruha qisas faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratullah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun ainihin wajabta musu a cikin wannan littafi nasu Attaura cewa wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire ma wani ijiya a cire tashi, wanda ya cire hancin wani a cire mai, hakanan kunne, hakanan haƙori, in aka ji mai ciwo a yi ƙisasi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin wannan. To wannan Allah ya ba da labarin a cikin littafin su ne Attaura aka yi wannan. To mu ma labarin da aka bamu ya zama hukunci gare mu. Malamai suka ce wannan abu ne da aka yi shi cikin Attaura, Allah ya naƙalto shi zuwa gare mu a cikin Alƙur'ani don mu yi la'akari kuma mu yi aiki da shi, mu samu izna ciki kuma mu yi aiki da shi. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari da abin da aka cireto mana a cikin littattafan da suka gabata ya zama shari'anmu, sai fa in an samu shari'anmu ta zo da saɓaninsa, to sai ya zama na an shafe shi kenan, an shafe hukuncinsa. Domin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata game da littattafan nan da suka gabata, to ana iya shafe shi idan shari'anmu ta zo da aka san shi ya zama shafaffe. Sai kuma imani da manzanni da manzan Allah ya ce yin imani da manzanni, shi kuma shi ne rukuni na huɗu daga cikin rukunan imani. Shi abinda ake ce ma manzo wanda Allah ya masa wahayi kuma ya umarce shi da ya isar. Amma wanda aka yi mishi wahayi ba umarce shi da ya isar da wannan saƙon ba, shine ake ce ma annabi kaɗai, bai zama manzo ba. Su manzanni mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya aike su zuwa ga halittarsa, ya sa suka zama su ne tsani tsakanin Allah da bayansa wajen isar da shari'arsa. Mutane ne an halicce su ne ta hanyar uwa da uba. Sai dai Annabi Isa shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi sa ta hanyar uwa bai da uba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Mu muka yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu da annabawan da suka biyo bayansa, zuwa inda Allah ke cewa rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne Allah ya aiko su masu bushara da gargaɗi dan kar ya zama mutane suna da wata hujja ga Allah bayan an aiko manzanni. An riga an turo maka manzo ya gaya maka, in ka bi ka tsira, in baka bi ba kuma yanzu kai kai makanka. Allah ya riga ya gama hujjace ka. Sannan mu sani cewa su manzanni suna da yawa. Na farkon su manzanni ba annabawa ba, manzanni. To na farkon manzanni shine Annabi Nuhu, na ƙarshen su shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Dalilin wannan magana kuma cewa lalle Annabi Nuhu shine farkon manzanni, waccan aya da ta gabata. Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Mun yi wahayi gare ka kamar yadda muka wahayi ga Annabi Nuhu da waɗanda suka biyo bayansa. Kaga daga kanshi aka fara kenan. Sannan kuma hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim da wasunsu, hadisin shafa'a, cewa lallai mutane ranar ƙiyama za su zo wajen Annabi Nuhu sai su ce ya Nuhu anta awwalur rusuli ila ahlil ardi. Sai su ya kai Nuhu, kai ne farkon manzanni da aka turo zuwa ga al'ummar wannan duniya. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabu Ahadith al-Anbiya, nan ba hadisi na 6565. Imam Muslim ma ya fitar da shi a Kitabul Iman. Amma dalilin da ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabawa shine faɗin Allah a cikin Suratul Ahzab, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin, wa khataman nabiyyin, cikamakon annabawa. Sannan hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana khatamun nabiyyin, ni ne cikamakon annabawa, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Manaqib, Kitabul Manaqib. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Fada'il. Da haka wajibi ne mu yi imani da cewa dukkan manzanni waɗanda Allah ya aiko su masu gaskiya ne. Wajibi ne a kanmu mu yi imani da sunayen da aka ayyana mana, waɗanda ba a ayyana ba kuma mu yi imani da su, domin mu ɗin nan dole ne mu yi imani da su ala sabilil ijmal, ko ba ambatan mana sunayensu ba, sai mu yi imani da su cewa lalle akwai manzannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko, dole ne kuma mu yi imani da su. Su manzanni, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, suna da matakai, ɗabaƙa ɗabaƙa ce. Su ne mafi daraja kuma a cikin ɗan adam. Ba mun ce manzanni mutane ba ne waɗanda aka samo ta hanyar uwa da uba, in ba Annabi Isa ba da aka samo ta hanyar uwa kawai. To amma kuma su ne ɗabaƙa mafi daraja a cikin al'umma gaba ɗaya ta mutane, waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su, kamar yadda Allah faɗa cikin Suratul Nisa'i, wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Wanda yayi ma Allah da manzon shi da'a, to waɗannan su ne suke tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. Su ne wa sai Allah ya kawo su, minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Annabawa su ne matakin farko, sannan siddiƙai, sannan shuhada, sannan salihan bayi. Waɗannan su ne tawaga huɗu masu daraja. Amma annabawa ne aka kawo na farko. To a cikin annabawan kuma manzanni sun fi daraja. Su annabawa cikinsu ake samun manzanni, kuma manzannin sun fi daraja. Afdalul anbiya'i, su manzanni su ne afdalul anbiya'i. Sannan a cikin manzannin kuma akwai guda biyar da suka fi daraja waɗanda ake kira ulil azmi minar rusuli. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su wuri biyu a cikin Alƙur'ani mai girma.
Misali, a cikin Suratul Ahzabi aya ta 7 Allah ya ce wa id akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Ka gani, wa minka, annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan, wa min Nuhin, annabi Nuhu, wa Ibrahim, annabi Ibrahim, wa Musa da Musa, wa Isa da Isa. Kaga su biyar kenan. A cikin Suratul Shura aya ta 13 Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqima ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Kaga a nan shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, kaga annabi Nuhu ya zo, wallazi auhayna ilayka, annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, su biyar kenan. Wuraren nan biyu duka Allah ya ambaci waɗannan su ne ulil azmi minar rusuli, su ne waɗanda suka fi daraja a cikin manzannin ma. Sannan a cikin ulil azmi minar rusuli ɗin kuma su biyar ɗin, wanda ya fi su daraja shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda shi da kansa ya ce ana sayyidu waladi Adam a cikin hadisin Imam Muslim wanda ya zo a lamba hadisi na 2200 da ainihin 78. Abu Dauda ma ya ruwaito shi, hadisin Abu Huraira. Hakanan kuma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i, shi ne ya zama limamin manzanni a lokacin da za a yi sallah. Annabi Ibrahim shi ne imamul hunafa, amma ya yi sallah bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sanannen abu ne cewa wanda yake mafi daraja shi ake gabatarwa a sallah ai. Sai a gabatar da annabi sallallahu alaihi wa sallama domin shi ne afdalur rusuli. Ibrahim Khalilullahi alaihi salatu wassalam shi ne yake biye da annabi sallallahu alaihi wasallama wajen martaba. Daga annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya fi daraja, daga nan kuma sai annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan. Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki annabi Ibrahim ya zama badaɗayinsa, kamar yadda ya zo cikin Suratun Nisa'i. Babu wani mutum da ya samu wannan daraja ta Khalil sai mutum biyu. A duk abin da ya bayyana na ilimi, malamai suka ce mutum biyu ne. Annabi Ibrahim shi ke biye, annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne mai wannan matsayi da shi da annabi Ibrahim, su ne suka zama Khalil. Shi yasa malamai suka ce wa waɗanda suke cewa Ibrahim Khalilullah, Muhammad shi kuma sai su ce Habibullah. Malamai suka ce wannan kuskure ne, domin tabbas manzo Allah Habibullahi ne, amma Khalilullahi ya fi Habibullahi girma. Da haka in ka ce Habibullahi ka rage daraja manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yadda annabi Ibrahim Khalilullah, shi ma manzo Allah Khalilullahi ne. Allah ya taimake mu. Don haka wajibi ne a kan mu mu yi imani da wannan. Babu makawa mu yi imani da manzanni a waɗannan ɗabaƙoƙi masu daraja da muka ji, kuma wajibi ne mu yi imani da cewa babu wani a cikin al'umma face, babu wata al'umma face wadda Allah maɗaukakin sarki ya aika mata da manzo dan a kafa musu hujja, kamar yadda Allah da kanshi cikin Suratul Fatir yake cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma face da wani manzo ya shuɗe cikinta, an aika musu da saƙo. Walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Cikin Suratul Nahl kenan Allah ya ce haƙiƙa mun aika da manzo ga kowace al'umma cewa ku bauta ma Allah kuma ku nisanci ɗagutu. Wajibi ne a kanmu mu yi imani, mu gaskata dukkan abin da manzanni suka ba da labari da shi, in dai ya tabbata daga gare su, to dole ne mu yarda da shi. Amma biyayya, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai za mu bi.
Domin shi ne wanda aka farlanta mana binsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da binsa, ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Saboda haka in dai kuna son Allah to ku yi mini biyayya, sai Allah ya so ku. Manzan Allah ake bi. Manzanni suna da haƙƙi a kanmu, dole mu so su, mu girmama su, girmamawa wadda ta cancance su. Bayan wannan sai manzan Allah ya ce wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe. Ranar ƙarshe ita ce ranar ƙiyama. Ita ma dole mu yi imani da ita, kamar yadda muka yi imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa, sai kuma mu yi imani da ranar ƙiyama, ita ce ainihin wato ranar lahira. Dama tana da sunaye daban-daban. Ana kiranta yawmul ƙiyama saboda ranar za a yi tsayuwa cikinta. Ita ce kuma ana kiranta yawmul akhir saboda ita ce rana ta ƙarshe. Ta ana ce mata yawmul ƙiyama, yawmul akhir, as-sa'a, al-qari'a, al-waqi'a, at-taghabun, yawma tubla sara'ir. Duk waɗannan sunaye ana kiranta da su. To mu yi imani da ita. Yadda za mu yi imani da ita kuma shine dole ne mu yi imani da wannan rana cewa yana daga cikin imani da ranar ƙiyama mu yi imani da duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin littafinsa da abin da ya inganta cikin sunnar manzo mai tsira da amincin Allah cikin abubuwan da za su faru a wannan rana, tun daga gaskatawa cewa wannan rana za ta faru, za a yi ta, da abin da zai faru bayan mutuwa, tun daga kabari da fitinar kabari, wadda fitinar kabari tambayoyin da mala'iku ɗin nan guda biyu za su yi mabawa game da Ubangijinsa da addininsa. Wannan fitina ce mai girma ƙwarai da gaske. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce mu da mu riƙa neman tsari a cikin dukkan sallanmu da wannan fitinar kabari ɗin, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan, babu du'a qabla salam, da Imam Muslim a Kitabul Masajid. Mu riƙa neman tsarin Allah daga azabar kabari. Azabar kabari da ni'imar kabari, duk waɗannan yin imani da su yana daga cikin imani da ranar lahira. Da abin da zai kasance a wannan rana na tada matattu da ainihin taruwa wanda za a taru a yi hisabi, da sa ma'auni wanda za a auna ayyuka a yi hisabi, a ba kowa littafinsa, wani ya karɓa da hagu, wani ya karɓa da dama, da siraɗi wanda za a ƙetara, da ainihin tafki na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da ceto da za a yi, da tattali ga wannan ta hanyar ayyuka nagari, da nisantar miyagun ayyuka, da tuba daga miyagun ayyuka, da imani da aljanna da wuta, cewa waɗannan mu yi imani da su, wuta da aljanna wani gida ne na sakamako kyakkyawa ga wanda ya kyautata ya shiga gidan aljanna, da kuma mummunan sakamako ga wanda ya munana ya shiga gidan wuta. Mafi girman wannan gaba ɗayansa shine mu yi imani da cewa wannan gaggar jikin da za ta mutu a turbuɗe ta cikin ƙasa, Allah zai mayar da ita ta koma kamar yadda take, ta koma gangar jiki da ƙasa da ainihin jiyoji da gasu da jini da komi da ke jikin ɗan adam, har sai an tsayar mata da hisabi, kowane rai ya dawo cikinta ta ga abubuwan da ta aikata, a yi mata hisabi, abin da ta aikata na alkhairi ta gani, wanda ta aikata na sharri ta gani. Idan alkhairi ya rinjaya a tsira, in sharri ne ya rinjaya a halaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Duk wannan yana daga cikin imani da ainihin ranar ƙarshe. Sannan manzo Allah ya ce wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan ka yi imani da ƙaddara alkhairi da sharri. Wannan shine rukuni na shidda kuma rukuni na ƙarshe daga cikin rukunin imani. Ƙaddara shine wato abin da Allah ya ƙaddara na kasancewa Tun daga farkon duniya har tashin kiyama Allah ya kaddara kaza zai faru lokaci kaza, abu kaza zai faru ranar kaza da ƙarfe kaza da minti da sakan da ƙarfe kaza da sakan kaza da minti kaza, abu kaza zai faru a wuri kaza kuma ga sababi. Waɗannan duk Allah ya riga ya kaddara shi. To ka yi imani da abin da Allah ya kaddara. Babu makawa sai ka yi imani da kaddara. Ka yi imani da dukkan martabobi, maratib na kaddara guda huɗu. Don kaddara tana da maratib guda huɗu. Na farko, ka yi imani da cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki masani ne ga kowane al'amari. Wannan ya zo a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya ambace shi wurare daban-daban. Lita'alamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wani wurin ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Wani wurin ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wani wurin Allah ya ce la yadillu rabbi wala yansa. Ka yadda da wannan, ka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki yana da ilimin komi, babu abin da yake ɓoyuwa cikin ilimin Allah. Martaba ta biyu, mu yi imani da cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta dukkan komi, ya rubuta duk ƙaddarorin komi har ƙiyama ta tashi. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci alƙalami, abin da ya fara yi kenan. Da ya halicci alƙalami sai ce ma alƙalamin rubuta. Alƙalamin ya ce me zan rubuta? Allah ya halicci alƙalami ya ce mishi rubuta. Ya ce me zan rubuta? Ya ce ka rubuta duk abin da zai kasance a duniya. Sannan alƙalami ya ci gaba da tafiya ya rubuta duk abin da zai kasance a cikin duniya har zuwa tashin ƙiyama. Bayan Allah ya yi wannan, kamar yadda ya zo cikin suratul Hajj, Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samawati wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allah yasir. Allah ya riga ya rubuta shi. Sannan wani wurin Allah ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Allah ya ce baka sani ba, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samawati wal ard, Allah ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Inna dhalika fi kitab, lalle wannan yana cikin littafi rubuce. Inna dhalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, abu ne mai sauƙi wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya san haka ya kuma gane haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta wannan tun kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Kafin Allah ya halicci duniya da shekara 50,000 ya rubuta duk abin da zai faru a duniyar, ya aje sai bayan shekara 50,000 sannan ma ya halicci duniyar. Allah kenan, ka yadda da wannan. Mu sani cewa martaba ta uku ita kuma mu yi imani da cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki komi yana faruwa ne da mashi'ar Allah. Sai Allah ya so abu zai faru, babu wani abin da zai faru ya fita daga mashi'ar Ubangiji. Ko da wannan abin da ya shafi Ubangiji ne, kamar saukar da ruwa da rayar da matattu da makamancin wannan, ko abu ne wanda ya shafi halittarsa kamar sallah da za ku yi ko azumi ko makamancin wannan, duka wannan abubuwan ba za su faru ba sai da izinin Allah. Liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Martaba ta huɗu shine mu yi imani da cewa lalle kowane abu da ka gani halitta shi aka yi, kuma Allah ne ya halicce shi. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira. Komi ka gani Allah ne ya halicce shi kuma ya kaddara shi kaddarawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shi ya halicci komi, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki wakili ne akan dukkan komi. Shi ya halitta kuma yana nan yana kula da komi. Dole mu yi imani da wannan. Mu sani cewa dukkan wani abin da zai auku, kowane abu da ka gani a doron ƙasa, da wanda kake gani da wanda baka iya gani, to halittar Allah ne. Allah shi ya halicci ɗan adam, shi ya halicci aikin ɗan adam. Allah ya taimake mu. To waɗannan su ne maratib guda huɗu da ake son mutum ya yi imani da su na ƙaddara. Wato daga cikin fa'idar imani da ƙaddara, in kai da ƙaddara baka shiga tashin hankali, sai ka zauna lafiya. In kai imani da ƙaddara baka da fitinar rayuwa. Ko me ya faru ka san an riga an ƙaddara. Tunda an ƙaddara za ka zauna lafiya, baka shiga fitina. In an ce za ka samu, za ka samu. In talaka za ka zauna, talaka za ka zauna. In an rubuta za ka yi rashin lafiya, za ka yi. In an rubuta za ka warke, za ka warke. In an rubuta za ka yi kaza, za ka yi. Shi yasa wani lokaci sai mutane su yi ta tuhumar wani, sai kaga an ce wance ba ta zaman aure, ta cika fitina. In an rubuta Allah ya kaddara miji 50 za ta aura, wallahi komai kirkinta sai ta aure su. Shi ma in an rubuta mace 50 zai aura namiji, wallahi sai ya aure su komai kirkinsa. Abin an riga an rubuta, kaddara ne. In kai da kaddara hankalinka ba zai cika tashi sosai ba. Komi ka san Allah ya tsara shi. Manzo Allah ya ce kuma ka yi imani da kaddaran nan, alkhairi ko sharri. In alkhairi ya same ka, sai ka yi imani, ka yadda, ka kuma gode ma Allah da wannan alkhairin, ka sarrafa wannan ni'imar zuwa ga abin da Allah ya so ya yarda da shi, shikenan sai zama maka alkhairi. Idan kuma sharri ne, kamar da al'amarin nan wani abin da ba ya zo maka wanda ba kaso, ka yi haƙuri, shi kuma sai zama maka alkhairi insha Allahu ta'ala. Wannan shine ƙarshen abin da za mu iya cewa game da wannan hadisi mai tarin karatu insha Allahu. A daidai wannan gaba, saboda ƙurewar lokaci, za mu tsaya a nan sai karatu na gaba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.